أعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Yan musulmai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna mika godiyarmu ga Allah subhanahu wataala, mai kowa mai komai, wanda ya kaddara don ma yau, wanda ya kasance yammaci na ranar Alhamis, wanda yake a 2 ga watan Rabi'an jama'a, menene, Zulhijja, 2 ga watan Zulhijja, wata na 12 kenan a kirgan watan musulunci, wata na ƙarshe, shekara na 1446, wanda ya dace da 29 ga watan 5, shekara 2025 miladiya. Mun haɗu ne don cigaba da karatun ma wannan littafi mai albarka, Al'adab al-Mufrad, na babban malamin mai Sheikh Muhammad bin Ismail al-Bukhari rahimahullah, wanda wannan karatu na gudana ne a wannan masallaci ta Masjidil Adam, wanda ke wannan hanya, babban sabon titi na hanyar Shinge a cikin garin Lafiya, ƙarƙashin tsare-tsare na kwamitin dawa da kuma kulawa na majalisar malamai ta Lafiya Local Government a nan cikin garin Lafiya, hedkwatan jihar Nasarawa, Najeriya, wanda kuma wannan shine fefenmu na 58 a wannan littafi, fefe na 58 a wannan littafi. To, kafin yau za mu shiga sabuwar babi ne, shine babi na 102 a wannan littafi. Kafin shiga babin gadan-gadan, zan so na yi amfani da wannan dama, kamar da gabata, menene gabatarwa ya gabata, cewa yau 2 ne ga watan Zulhijja. Watan Zulhijja wata ne mai falala ƙwarai da gaske. Ko shakka babu, Allah cikin ikonsa akwai halittu na bayin Allah wanda ya halicce su kafin zuwan mu, wanda ɗan auta ko ka ce saurayi na wannan al'umman, kaman ka ce saurayi na wannan al'umman bai wuce shekara 35 zuwa 40 ba, ba shi ne saurayi ba, zuwa 45, duk wayannan samari ne ko? To, an yi al'umman da saurayi mai daidai wannan tsarin shekarun A wata al'ummar da suka zo kafin zuwan mu shine mai shekara 500. Saurayi ne, shekararsa 500, ɗan shekara 500, ɗan shekara 600, duk wayannan samari ne, matasa ne, kuma mutane ne irinmu, bayan Allah. Cikinsu akwai musulmai, sun rayu irin wannan tsarin shekarun kuma musulmai ne. Mu kuma mun zo, manzo Allah ya ce kwata-kwata 60, 70 ne mafi yawa tsawon rayuwarmu, 60, 70 ne. Wayanda suna wuce haka nadiran ne, yan kaɗan ne. Sa'an nan kuma mu ne mafifitan wannan al'umman duniya gaba ɗaya. Allah ce kuntum khairu ummatin ukhrijat lin-nas. Ko a wa ayan suratul Baqara Allah ce kazalika ja'alnakum ummatan wasatan, ai ummatan wasatan bi ma'ana ummatal khair. Allah ce kamar haka ne sai muka sanya ku al'umma tsaka tsakiya, bi ma'ana al'umma, malaman tafsir sun ce al'umma tsaka tsakiya ne Allah ke nufi a wannan ayan, bi ma'ana al'umman alkhairi. Domin wata hadisi ya tabbata ce ba taɓa ba manzon Allah zabi tsakanin al'amura guda biyu ba face ya ɗauki tsaka-tsakiyarta, bi ma'ana face ya ɗauki mafi alkhairin ta wurin sauƙi. Ashe tsaka-tsakiyar bi ma'ana alkhairi. Allah ce mu ne mafiya alkhairi. To ta yaya kuma mafiya alkhairi da suke rayu cikin shekara 60, 70 da su iya kama wanda suka rayu cikin shekara 500, 1000? Sai Allah ya azurta mu da wayansu lokuta masu kima, masu daraja, masu alfarma, wanda shekaru bai kai na wayancan ba, amma ayyukanmu na ibada ka iya kama ayyukan ibadarsu. Amma ga wanda ke da wayo da yake ribantar irin wayannan lokuta masu alfarma. Kaga watanni 12 na musulunci ma da shugabannin watanni guda huɗu, ba wani watanni ne ya kai su daraja in a watanni ne. Shine da watan da ya mutu, da watan da muke ciki yanzu, da watan gobe, Zulkada, Zulhajja, Almuharram, sai kuma watan bakwai, Rajab. Wayannan watanni guda huɗu sun fi kowane watanni daraja cikin watannin nan 12. Su ne shugabannin watannin nan na musulunci guda 12. Ina ba ta muna fahimta. Sa'an nan a ranaku kuma, yini daga fitowar alfijir zuwa faduwar rana, ba wani yini mai daraja kamar yinin jiya zuwa yinin ranar sallah. In dai a yini ne, fitowar alfijir zuwa faduwar rana, ba wani yini masu kima, masu daraja irin wannan yini guda 10 in a yini ne. In a dare ne kuma, to babu dare mai daraja mai kima irin daren Lailatul Qadr. Abdullahi bin Abbas da Qatada suna cewa aya da ke cikin suratul Fajr, aya na 2, da Allah ke cewa wal fajr wa layalil ashr, darare 10, sun ce Allah na nufin wayannan yini guda 10 ne. An ambace su darare ne saboda ba wata dare da za ta gudana nan ta duniya face tana da yininta. Wa layalil ashr ma'ana wa naharil ashr. Wayannan su ne darare guda 10. Haka Ibn Abbas ya faɗa. Don haka wayannan wurare ko lokaci masu kima, idan ka yi ibada irin wannan lokacin, to mutum ba sai ya shekaru da yawa yana ibada ka bai cin maka ko ya cimma ibada ka na wannan rana.
Ina fata muna fahimta wannan ina cikin hikima ta Allah subhanahu wataala da ya zo ta mu da irin wayannan lokuta masu alfarma. Ka kalla kamar daren Lailatul Qadr, Allah subhanahu wataala ke cewa khairun min alfi shahr, shine mafiya alkhairi sama da shekara 83 da wani abu. Duk abin da za ka yi a tsawon shekara 83 da wani abu, darajarsa da kimansa bai kai ibadan da za ka gabatar a daren Lailatul Qadr kwara ɗaya ba, bai kai ba ne, ba wasu na daidai ba ne, khairun ne Allah ya ce. Ina fata muna fahimta. Idan lokaci ya zo irin wannan, to tsarin musulunci da hikimar da zai sa a sanar da mu wannan shi na bukatan karaya irin wannan lokutan ne da ibada. Karaya wayannan lokuta da ibada. Hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abdullahi bin Abbas, yana cewa ma min ayyamin al'amal salih fihinna ahabba ila rabbih min hadhihi al-ayyam wala amal salih min hadhihi al-ayyam al-ashr. Nake cewa ba wani rana daga ranakun duniya wanda aikin na ƙwarai Allah ya fi son aiki na ƙwarai a irin wannan yinin sama da wayannan yini guda 10. Babu yinin a duniya. Duk ibadar da za ka yi a wani yini, to Allah ya fifita soyayyen shi dangane da ibadar za ka yi a wayannan yini 10. Ba ibadar da Allah ya fi so kamar wannan yini ko ibadar da aka yi a wannan yini 10. Sahabai sun ce, ya Rasulallah, umal jihadu fi sabilillah, ce har ma hatta jihadu fi sabilillah, har jihadi saboda ɗaukar kalmar Allah ma mutum idan yayi bai kai wanda ya raya wayannan yini ba da ibada. Hatta jihadu fi sabilillah, har jihadi za ya ce hatta jihadu fi sabilillah, har jihadi fi sabilillah. Ka je ka yi jihadi, ka san jihadi kuwa shine ƙololuwan aikin alkhairin addinin musulunci, wanda bawa zai yi samu alkhairi da yawa. To har shi sahabbai sun ce, sun tafi manzo Allah, manzo Allah ya ce bai kai ibada a wayannan ranaku 10 ba. Allah ce illa rajulan kharaja bi nafsihi wa malihi falam yarji min zalika bi shay'in. Yace in kaga wanda zai yi daidai da wanda yayi ibada a wannan ranaku 10, to illa rajulan, sai dai wani mutum fa kharaja bi nafsihi, wanda ya fita da kansa ya je jihadi da kansa, wa malihi, ya tattara dukiyansa gaba da ya je ya ciyar a jihadi, amma falam yarji'u min zalika bi shay'in, ransa ya kare, an kashe shi a filin dagan, dukiyar da ya fitar ya ciyar da dukiya wannan yaƙin ya kare, shi ya kare, dukiya ya kata kare. Mamman ce to shi ne da ya kai kwatankwacin mai yin ibada a wannan ranaku 10. Don haka kenan kaga ashe ka keɓance wannan ranaku 10 da ibada ba karaman gara ba sa ba ne a gare ka. In ya wuce sai fa shekara mai zuwa, kuma baka da tabbas zaka kai shekara mai zuwa, baka da wannan tabbas. Ta yiwu a wannan shekarun ne da suka ƙare, an shiga sabon shekara, kafin ƙarshen shekara zaka mutu. Ta yiwu haka, baka sani ba. To ga dama ta same ka yanzu, ga cikin wainar ranaku 10 ɗin tsumbul, ko manzo Allah ya an karanta maka hadisin manzo Allah. To don haka wajibi ne mu kirdado ibada irin wannan lokaci mai tsada domin mu sami lada masu yawa. Allah kaɗai ya san ladan da zaka samu in ka raya wayannan ranaku 10 da ibada.
To a taƙaice, a gurguje, ibada a jumlace ke na gaba ɗayansu. Ina zan fahimci wannan. Duk wani abin da ke amsa sunan ibada ana bukatan ka yawan ta yin shi a wayannan ranaku 10. A taƙaice kenan, a jumlace kenan. A keɓance kuma ba, abu na farkon da ya kamata ka fara bashi mahimmanci a wannan ranaku 10 shine wajibanka. Wajibanka, abin da an ɗora maka dole sai ka yi, to ka kiyaye su, kakka bai da su dinga kuce maka a wayannan ranaku 10. Don hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi ke cewa Allah na faɗa cikin hadisul qudsi, ya ce ba abin da bawa zai yi ya zama Allah ya fi son wannan abin sama da bawa ya sauke wajiban da Allah ya ɗora masa. A ce kai mai dukiya ne, ga zakkan da zaka bayar, killa ka fitar da zakka bai wuce ka ba da zakkan duk miliyan 1 ba. To a wurin Allah, da ka cire biliyan 1 sadaka yau da kullum, a wurin Allah gwanda ka ba da miliyan 1 zakka a wurin Allah. Domin sadaka ne yau da kullum wannan ba wajibi ba ne, ganin damanka ne, don tsarkake dukiyanka ne. Ko tiriliyon za ka bayar a wannan menene sadaka, Allah ya fi son miliyan 1 zakkanka sama da wannan tiriliyon ɗin nan. Haka sallah, da ka yi sallan nafila raka miliyan 1, gwanda ka yi sallan magariba a jam'i raka uku, shi ya fi soyuwa wurin Allah sama da raka miliyan 1 a wurinka na nafila. Ina ba za ka an fahimce ni. Haka da ka yi azumin Ramadana kwara ɗaya, ka sauke faralin Ramadana kwarana ɗaya, shine mafi alkhairi a wurin Allah sama ka kwashe rananun menene rayuwarka gaba ɗaya kana yin azumin nafila. Allah ya fi son ibadan da ya wajabta maka sama da ibadan da yake na nafila ne. Babban abin da Allah ya fi so gare ka shine abin da ya dora maka na wajibi. Don haka abu na farkon da zaka kiyaye wannan ranako 10, sallolin farillanka. Asuba, azahar, la'asar, magariba, isha, ka yi ƙoƙari kana yin cikin jami'a masallaci. A wayannan ranaku 10 kar ka yi wasa. Wannan shine babban abin da hankalinka ya kamata ya karkata zuwa gare shi. Abu na biyu, akwai ciyarwa. Ka ninka ciyarwanka ga wanda ke da halin ciyarwa a wannan ranaku 10. Ciyarwa kuma kashi biyu ne, imma ciyarwa ta kyauta, imma ciyarwa ta sadaka. Ana buƙata ka fahimci ga wani daga cikin yan uwanka ko musulmai yana raya kwanakin 10 nan da azumi, ka yi ƙoƙari kasance abin buɗe bakinsa a hannunka yake, ka yake daga kana da ladan azuminsa gaba ɗaya. A bai da abinci ne a gida, makocinka ne, a ɗan uwanka ne, ka san bai da hali, taimaka mishi da abinci ko da kuɗin da zai saya abinci na iyalansa. Lokaci ne hidima sallah, yau cewa sallah babba hidimarsa da sauƙi, ana kayan sallah, ana ɗan wasu ɗawainiya, kana da hali taimaka ma wanda ka san bai da hali, ya ɗauke wa ka ɗauke mishi ɗawainiyan wannan sallah. Abin da shafi abinci, abin da shafi naman sallah. Layya ne kana da shi, kana da kuɗi da dukiya da za ka iya yin layya, rago biyu, naka ɗaya, na iyalanka ɗaya, ya kuri mana kwado a ɗaya, ka ba shi ɗaya, shi masu haɗu da iyalinsa ɗaya. Bai fi ba? A ce kayanka ɗaya, iyalanka kuma tayanka ɗaya, za ku samu lada. Amma ka san ladan bai yi kama da kai ka yanka ɗaya ku taru da iyalanka ɗayan, ka ba wani wanda bai da halin yin layya, shi kuma ya yanka nashi layyan ba. Don haka da almuhim, ciyarwa da taimakawa magajiyayyu a wannan ranaku 10 na da muhimmancin gaske. Ninka alkhairin ake yi. Abu na gaba, akwai zikiri. Akwai zikiri, musamman kababbari Da tahlili da tahmidi da takabiri da tasbihi duk suna na cikin wannan. Hadisin Abdullahi bin Umar ya zo da wannan, ya ce ma min ayyamin a'azama inda Allah subhanahu min hazihi al-ayyam al-ashr. Yace ba wani ranaku cikin ranakun duniya kaf wanda suke da kima, suna da daraja sama da wannan ranaku 10 na Zulhijja, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tunda babu shi kaman su, sai manzon yake cewa fa akthiru fihinna, to ku yawaita cikin wayannan ranaku 10 min at-tahlili wa takbiri wa tahmidi. Daga ku yawaita yin la ilaha illallah, la ilaha illallah, ku yawaita faɗin Allahu akbar, Allahu akbar, ku yawaita faɗin alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Shi yasa nasi ya zo da irin wannan tsarin na wannan kabbara din daban-daban: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ana bukatan yawan maimaita wayannan zikiran. Kayi kayi ka gaji, ka huta, ka sake dorawa. In kayi ka gaji, barshi, yiwa manzo Allah salati, karkata zuwa ga istighfari. Amma ya kasance wannan kababari da tamidi da wannan su suka fi yawa. Kayi su da yawa, kayi su da yawa, ba su yi wa manzo Allah salati, ka maimaita salatin, ka dawo ka yi istighfari. Ina cikin zikiri, manya-manyan zikiri ake buƙata wannan ranaku 10, ba wai sai ranar sallah ko bayan sallar da muke yi a wannan lokacin sallah ba, mun zo sallan mamina ne farilla ba. A'a, tun yanzu zaka fara, tun jiya. Yawan ta yin zikiri a wannan kwana ko 10. Na daga cikin zikiri din kuma akwai mai akwai addu'a. Kar ka manta da addu'a don Allah. Gara ba sa ka samu, kar ka manta da addu'a, musamman duk addu'ar da za ka yi, ɗan uwa, kar ka manta ka shagala akan abubuwa guda biyu. Abu na farko, duk abin da za ka nema wurin Allah wannan ranaku 10, kar ka manta da gafaran Allah da kuma jin kan Allah. Ka roki Allah gafara, ka roke shi rahama. Kar ka shagala kurin a baka kuɗi, a baka kuɗi, duniya duniya kawai. Tunda an ce gagara ba sa ya samu, don ka kai duniya. A'a, ba laifi ba ne don ka roki duniya, ka roki kuɗi da albarka, amma kar ka manta da maganan gafara da rahamar Allah. Su ne kaɗai idan za ka yi wannan ranaku 10. Addu'a na farko kenan da kanka manta da su. Addu'a na biyu da kanka manta da shi, don Allah kar ka manta ka sa na gwamnati ne da na gargajiya ne, Allah shirye muna da su, sanya musu tausayin talakawa, taimake su, ka agaje su, sanya adalci a zukatansu. In ba masu shirya ba ne, kawar da su, a kawo muna masu shiryawa. Tashi-tashen hankulan da ake yi, Allah kashe wutan fitina din. Masu tare wutan fitinan, Allah ya shiryar da su. In ba masu shirya ba ne, Allah ya kawar da su, ya kawo mana shiryayyu. Matsalar rayuwa da tsadar rayuwar da muke ciki, Allah kawo mana ɗauki. Kar ka manta da wannan addu'a. Wannan addu'a guda biyu a wannan ranaku kuma duk abin da za ka roƙa, kar ka manta da su. Nema wa kanka gafaran Allah da rahamar Allah, nema ma ƙasa Najeriya da sauran al'umman musulmai sauƙin rayuwa da zama lafiya. Domin gara basa ne ka samu. Ina cikin zikiri, yawan karatun Alkur'ani a wannan ranaku 10. Yawan karatun Alkur'ani. In kana da lokaci ma, so shi ne samun sauke Kur'ani a wannan kwanaki 10. Don daga suratul Fatiha zuwa suratul Nas sai ka sauke. In haka bai samu ba, gwargwado abin da ya samu da ya kasance ka karanta Kur'ani mai yawa. Ana cikin abubuwan da ake buƙata ka raya wannan ranaku 10 da shi. Sannan daga cikin ibada da ake raya wannan ranaku 10 da shi shine ibadan azumi. Yin azumi. A azumi ne an yi saɓani. Wasu malamai na ganin cewa Ba za ka azumce ranaku 10 ɗin gaba ɗaya ba, saboda ba rawaito manzon Allah ya azumce ta gaba ɗaya ba. To amma in baka azumce ta gaba ɗaya ba, tunda ba rawaito ba, to akwai dalili guda biyu. Abu na farko, akwai hadisi wanda wasu malamai sun inganta shi daga shashin matan manzon Allah da ta sun rawaita cewa yasumu ashar al-ayyam min zulhijja, manzon sallallahu alaihi wasallam yana azumce wannan kwanaki 10 gaba ɗaya na zulhijja. Hadisi akwai wasu sun rawaita hadisin, akwai wasu malamai sun ce hadisi ne ingantacce. To a sa hadisin ma bai inganta ba, in baka yi shi don manzo Allah bai yi ba, ai za ka yi a ƙarƙashin maganar da manzo Allah ya faɗa cewa ba wani aikin ibada na Allah ya fi so a yi sama da wannan ranaku 10. Ko to azumi ba shi a cikin aikin ibada? Ba shi a ciki? Yana ciki. To don haka idan ka azumci ranakun 10 gaba ɗaya don kana son ka raya shi da ibada da manzo Allah ya faɗa wancan azumin, zai zama laifi? Kaga babu. Don haka idan baka yi don saboda manzo Allah bai yi ba aikace ba, za ka yi da manzo Allah ya ce Allah na son ibada wannan ranaku 10, azumi kuma ibada ne. Don haka ana bukatan in so shine samu ka azumci ranakun nan 10 gaba ɗaya. In baka yi jiya ba, baka yi yau ba, to shikenan kana da guda takwas kenan, sai ka azumci shauran takwas ɗin gobe zuwa kuma ranar Idi da za ka kama baki kafin a sauka. In ka laƙwamance, ka ragwance, ba za ka iya yi ba, to sai ka yi guda biyar. Ka yi yau, gobe ka huta, ka yi yau, gobe ka huta, za ka fita, za ka samu guda biyar. In kuma ka lallace iri na gaba ɗaya, ka zama bage kenan gaba ɗaya, ba ka da amfani, to kar ka je ka bari ranar Arfa ya wuce ka. Haka kuwa lalaci ya samu. Ranar Arfa dai kai wuce ka. Yaushe ne ranar Arfa? Ranar Alhamis. Ranar azumin ranar Alhamis, rana ta yau kai wuce ka, shine azumin ranar Arfa. Ina fata muna fahimta. Don haka wayannan su ne ababen da ake raya ranakun nan da sunan ibada. Yan uwa musulmai, kamar da mun faɗa a baya, shimfiɗa da muka yi, na yi shimfiɗa ne don mu fahimci mahimmancin ribantan irin wayannan lokuta. Ai musulmi yan uwan da suka rayu shekara 1000, shekara 2000, mu kuma muna shekara 60, 70, ina za mu kamo su in ba da yin ibada irin wayannan lokuta masu alfarma ba? Ina za mu kamo su? Musulmi ne dan uwanka ya shekara 1050 ko 1500, shekaran shi 1500, kai ka shekara 70, ta yana za ka kama shi a ibada? Ba zai yiwu ba. Sai da bibiyar irin wayannan lokuta masu alfarma shi zai sa ka kama su a ibada. Amma sai zama ka kasance cikin al'umma mafiya alkhairin al'umma, amma bai da amfanin kasancewanka cikin wannan al'umma ranar tashin alkiyama, don ba ka ribantar irin wayannan lokuta masu tsada ka raya su da ibada. Ina fata muna fahimta. Don haka kenan wayannan su ne ababai da ake buƙata mutum ya aikata su a wayannan ranaku 10. Sa'an nan rana ta 10 din kaka manta ga ibadan da ake yi kuma na kamun baki, wanda shine cikamakin azumi 10. Abu na biyu, a ranar zaka je idi. Kaga wannan babban ibada ce wanda ita ma tana cikin wayannan ibada na ranaku 10. Zaka je idi. Ka je idi, wannan idi saboda muhimmancin ta, manzala ya ce kwai da kwarkwata ne a fice zuwa masallaci, da mata masu tsarki da marasa tsarki duk su fice. Masu tsarki su shiga masallaci, marasa tsarki su tsaya gefe, amma su masu zai su shaida. Don haka ranar ake yi, ana saukowa kuma ga ibada ta layya, zidda jini don Allah shine ibada mafi tsada a addinin musulunci da ake yi da dukiya. Ibada mafi tsada da ake yi da dukiya shine ka saya dabba ka zidda jininsa, ka kwararar da jininsa don Allah. Ba ibada mai tsada wanda ake da dukiya irin shi. Don haka kaga duk ana yin sa a wayannan ranaku 10 ne. Ina fata muna fahimta.
To don haka wannan su ne kaɗan daga cikin ibadan da ake yi a ranaku wayannan ranaku 10. Sai abu na kusa da ƙarshe shine idan ka kasance cikin wanda za su yi layya, kana nufin ka yi layya, to manzo sallallahu alaihi wasallam ya hana cire gashin kanka ko gashin hamatanka ko gashin gemenka ko gashin baki ko gashin mara ko wani gashi daga cikin gashin jikinka, ba ya daka cire ba. Ba za ka cire fata ba, ba za ka yanka kumbarka ba. Matukan kana cikin wayanda ka shirya za ku yi layya, ba za ka yi ba. Don hadisin a Ummu Salama, manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, Ahmad ya rawaito hadisin da Abu Dawud ban manta ba, cewa iza dakalatil ashrul min zulhijja, idan kwanakin nan 10 suka shiga, kuma wa da an yadhi, mutum kuma kana buƙata ko kana nufin zaka yi layya, ya ce falyamsik min sha'rihi wa azfarihi, to ka kame daga gashin jikinka da kuma farcenka. A wani ruwayan yake cewa wal yamassa ko wal fala yamassa min sha'rihi wa me wa jildihi, ya ce kar ya shafi fatansa, gashinsa da kuma fatan jikinsa. Min zalika shay'un, daga wani abu daga cikin wayannan kar ya taba, kar ya shafa, in ga wanda zai yi layya. Don yana cikin ladubba na layya wanda idan mutum zai yi ba sai ya cire gashinsa ba. Ina fata muna fahimta. Wanda muka sani kuma layya na yin sa ne da rago lafiyayye. Ana layya ne da rago lafiyayye, ba za ka yi layya da mara lafiya ba, in dai mara rashin lafiyan ya bayyana. Amma rashin lafiya ne sama-sama, mashako ne, zazzaɓi ne kaɗan, babu damuwa. Ba za ka yi layya da mai ido ɗaya ba, sai dai idan akwai matsala ya shafi idonta, amma bai mai da ta ido ɗaya ba, amma akwai ɗan matsala kaɗan a idon, shi ma babu damuwa, za ka yi layya da shi. Ba za ka yi layya da gurguwa ko gurgun rago ba, sai idan gurguntakan shi ma babu yawa, ɗan kaɗan ne ya ɗingisa kaɗan ne, shi ma babu damuwa. Ba za ka yi layya wanda yake mai karyayyen ƙaho ba. Rago ne mai ƙaho amma sai ji ciwo, ƙahonsa ɗaya ya karye, ba za ka yi layya da shi ba. Sai dai fa idan ya karye ne ɗaya bisa ukun ƙahon na, biyu bisa ukun ƙahon na nan, amma ɗaya bisa ukun ne ya karye, to babu damuwa. Ko kuma an samu dab da rabi ya karye, babu damuwa. Amma samu mafi kaso mai yawa ya karye, ya bar kaɗan ko babu shi ma gaba ɗaya, ba za ka yi layya da shi ba. Ba za ka yi layya da rago ko tunkiya dattijo ko dattijiya ba, tsufa tuku-tuku, ta kwanjame, ta rame, ta shekaru ya kan mata, a ba za ka yi da shi ba. Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Allah subhanahu wa ta'ala mai tsarki ne, baya son abu sai mai tsarki, lafiyayye, mai kyau. Duk wanda suna cikin ladubban abubuwan da ya kamata mai layya ya kiyaye. Ina fata muna fahimta. Duka wayannan ibada ana yin su ne a wayannan ranaku 10 insha Allah. Sa'annan baka yanka ragon layyanka sai ka samu tabbas kun sauka a idi, limami ya yanka nashi ko shugaba ya yanka nashi, to tukuna kai za ka zo gida ka yanka naka. Kuma kana da dama har ranaku na huɗu, in baka samu daman ka yi kai layya a ranar sallah ba, za ka je waye gari. In baka samu iko ba, za ka je waye gari. In baka samu iko ba, za ka je waye gari. Rana na nawa kenan? Rana na huɗu, banda ranar sallah kwana 3 ka ƙara a kansa. Kana da dama ka yi layya irin wayannan ranaku insha Allah. Ayyamu tashrik ɗin nan za ka yi layya ce, babu damuwa. Kuma na daga cikin tsari na layya, Ba haɗa kuɗi kamar da muka sani a siya rago don layya. Ana iya taruwa akan rago guda ɗaya, amma sayan mutum ɗaya. Amma ba da an fahimce ni, mutum ɗaya ne ya saya, amma wurin niyyar layya da ragon za su yi haɗu ko da mutane miliyan 1 ne za a yi haɗu a yi layya da shi, kuma kowa ya yi layyan, amma ba za a haɗa kuɗi ba. Saniya da rakumi shi ake haɗa kuɗi a yi layya. Mutane bakwai su haɗa kuɗi su siya saniya ko rakumi su yi layya, wannan ya inganta jaiz. Don haka wannan duk suna cikin ladubban ragon layya. Sani yana da kyau, daga cikin kurakuran da muke yi, duk da cewa ba kuskure ba ne wanda za a ce na haramun da za a ce ga laifin da ka samu. Shi na abin da mutane muke, mutum zai yanka ragon layya, kaga yana ba da sadaka ragon layyan da kasan za a saka hanci, musamman iyayenmu mata, sai mu ƙyale su ga gana yanka naman ragon layyan ƙanana ƙanana ana kai wa mutane, kaman ka ci ana kai maka ne, saka a cikin tsinke ka gasa yanzu ka ci. Wannan kuskure ne da ya kai wannan. Ba gwanda kurin ka ɗauki karfata ko cinya guda ɗaya ka kai ma wani wanda ka san ba lalai ba ne ya saya nama ba wannan sallah, mara halin da ka san ba zai wuya ya saya nama ka sani, da na kai wannan kuci-kucin, cire karfata guda ɗaya ka kai mishi, ya fi shauran ka cinye in kana da niyyar cinye. In kana so ka raba duka ne kuma, to ka yanka manya-manya mana. A ce karfatan nan ko mutum ɗaya da karfata ɗaya, ko mutum ɗaya na da cinya ɗaya, ko mutum ɗaya na da wuya, ko mutum ɗaya na da kai da kafa, mutum ɗaya ne za a ba shi kai da kafa. Ya dace haka yi, ya fi sama da wannan kucikucin da ka raba ma mutane 10 da irin wannan kason. Wanda ka zaɓi mutum ɗaya, haɗa naman guda ɗaya ya zama guda ɗaya ka ba mutum ɗaya, ya fi, ya fi yayi yi ji cewa an ba shi naman da shi ma yau ya yi nama a sallah. Wannan ya fi yayi. Amma sai mu cakalkala abin ta yadda ya gaci za a kawo ma wanda aka ba shi baya jin, baya ga kiman abin saboda kankantan wannan, baya jin an ba shi wani abu haka mai muhimmanci, baya jin an ba shi wani abu mai muhimmanci. Amma mutum na zaune ba hali ga karfatan rago ko cinyar rago, ai dole ya san cewa an ba shi abu. Dole ya san, ko ya ga kai da kafa ya sha romo, ya san cewa an ba shi abu ai. Don haka yana cikin kurakuran da muke, ya kamata mu gyara. Sa'an nan kamar da mun faɗa, kana da dama ka yi ɗaya daga cikin abubuwa guda uku da naman ragonka. Kana da dama ka raba duka sadaka ko kyauta ragon, kana da dama ka raba shi duka sadaka ko kyauta. Kana da daman ka raba biyu, ka ba da shi kyauta ko sadaka, rabi kuma ka ci. Kana da daman ka ba da 2/3 a kyauta ko a sadaka, ka ci 1/3, ko kuma ka ci 2/3, ka ba da 1/3 a kyauta ko a sadaka. Duk kana da daman ka yi wannan. Ka zama marawaci na ƙarshe kuma kana da daman ka cinye kayanka tas, ka dai da jini don Allah. Ba na tunanin ko za ka yi ƙarfin wannan halin. Suka ce maye yanka rago layya ka cinye tas kai ɗaya. Na san ba wanda zai yi ƙarfin halin wannan. Kai ma hankalinka ba zai kwanta ba. Wani ya layya, wani ya layya, amma ko jini ba wanda ya gani. Ya dace a ba da wani abu, a ba da shi. Amma dai almuhim dai, babban abin da ke buƙata layya, ka yi don Allah, ka zargake niyyanka cewa yanzu ka siya ragon nan ka zudda jini ne don Allah, don koyi da babanka Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam. Ina fata muna fahimta, kamar da manzanka da shi ya koyi. Wannan shi ne ababen da ya dace mu yi tsokaci akan abin da ya shafe menene wayannan ranaku 10. Ina ga shawara abin da yake da alaka da sallah da ladubban sallah kuma kila shi malamin mu Malam Abubakar kila wani karatunsa zai yi ƙari ke dai, amma a matakaici hankali na ya fi kai tafi kan wayannan ranaku 10 da inda ake raya su da ibada. Wannan na faɗa, bayan duk ibadar da kai akwai addu'a da za ka dinga maimaita wayannan ranaku 10.
A cikin addu'an kuma na ba da addu'a manya-manya guda biyu, don Allah kai ya sakaci da su. Duk abin da zaka roka wurin Allah na daga dukiya, na daga romon duniya, kar ka manta da rahmar Allah da jin kan da gafaran Allah. Kar ka manta ka roki Allah rahama, ka roki Allah jin kai da gafara. Abu na biyu, kar ka manta da saka ƙasarmu cikin addu'a wurin Allah ya kuma shugabanni masu tausaya mana. Allah ya ruguza mana duk wasu wanda suke ba masu nufin shiriya ba ne, wanda ba su a nufin wannan ƙasa da gyara. Ya Allah ya kuma mana su, ya kuma mana shiryayyu. Ka sa ƙasa a addu'a, ka nima maka, ka roki ma ƙasa ɗauki, mu samu sauƙin rayuwa da kuma me, da kuma kwanciyar hankali da zama lafiya. Kar ka manta da wayannan addu'o'i guda biyu: saka ƙasa cikin addu'a da kuma neman gafaran Allah da rahmar Allah. Don haka kenan yan uwa musulmai, ina ganin za mu dakata. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Na kuma ko akwai lokaci da za mu karanta ko hadisi ɗaya? Babu lokaci ko? To a nan za mu matsaya insha Allah. Na'am, wa alaikum salam.
Tambaya na shi ne, malam, kamar kuna da iyaye kuna da yawa, sai aka zo aka ce mutum biyu ko uku sun haɗa wannan kuɗin za su saya wa mahaifi ko mahaifiya rago.
Na'am. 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 Mun fahimci tambayan, mun ce ba a haɗa kuɗi a ilayya ko? To amma sai ga wayansu su ba su ne za su yi layyan ba, suna sha'awan mahaifiyarsu ta yi layya ko mahaifi, kuma cikin mutane uku ɗin nan mutum ɗaya ba zai yi ya saya ragon shi ɗaya ba ƙila misali. Don haka sai sun haɗa hannu, mutane uku huɗu ne ya'ya sun haɗa kuɗi sun saya rago guda ɗaya sun ba mahaifi ya yi, wannan ba damuwa, tunda ba su cikin wanda za su yi layyan. Ba an haɗa ba ne don su su yi layyan, a sun haɗa ne don su samu albarkan iyaye, sai sun haɗa sun saya ma iyaye rago, wannan babu damuwa. Ko da mutane na su haɗa don su ba wani rago ya yi layya, wannan babu damuwa. Na'am, alaikum salam.
Kamar yadda aka yi wanda aski da
Na'am, na'am, na'am.
mutum ne ya a fuska na da fuska
Na'am. Na'am.
ana cewa a'a, ce ba komai.
Mun ji tambayin zabo, mutum ne zai yi layya kuma ya riga ya shiga wannan ranaku 10 bai riga ya aski ba, kuma kila shi mutum ne mai suma, don haka suman ya fara damunsa, don haka kurin ya ji kurin ya kamata ya aski karo, ana ce mishi a ya ce babu damuwa, sai ya aski. To yaya kenan? Da farko tukuna sai dai mu ce ka yi ta'addanci. Ana ce maka babu, an ce maka manzo Allah yana kana a babu damuwa, akwai damuwa mana. Saba wa wannan manzo Allah akwai damuwa. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wal yahzar allazina yukhalifuna an amrihi an tusibahum azabun alim, an tusibahum azabun. Allah ke cewa wayanda suke menene saba wa umarnin Allah, umarnin manzo Allah, to su yi kashejin su, an tusibahum azabun, an tusibahum fitnatun, afwan barakallahu, an tusibahum fitnatun, kar masifa ta same su, aw yusibahum azabun alim, ko ta azaba mai radadi ta same su don saba wa umarnin manzon Allah. Don haka ai akwai damuwa saba umarnin manzon Allah, akwai damuwa. To amma yaya halin idan mutum ya yi aski? To nan ɗayan biyu ne. Idan wani damuwa ne ɗan kaɗan wanda bai ta kaɗan kaɗan za ka iya daure, to bai da baka kyauta ba da ka yi aski, baka kyauta ba, baka kyauta ba. In damuwan za ka iya kawar da kai daga wannan damuwan ko kankayin mai sauƙi ne har a yi sallar da ka yi aski, sai kuma ka ki kai aski, to baka kyauta ba. Amma in damuwa ne zai shigar da kai mushakka, za ka samu damuwa ƙwarai da gaske, ko kuma faracen ka su yi zanga-zanga ta yadda kila ma ya fara kana yana cutar da kai bisa wata mu'amala, domin wani lokaci farce idan ya fita zai ga kai kanka kana ciwo kanka ciwo ba tare da ka sani ba. To irin wannan sai ka je ka yanke, to wannan babu damuwa. Da wani makamancin wani, a gashi ya ma yawa, sai kuma Allah kai rashin sa'a Allah ya jirace ka da kwarkwata, ga kwarkwata surkai, to yaya kenan? Ba ka da sukuni, kwarkwata sun dame ka, kuma za ka yi layya, kuma ya shiga wuraren ko 10, a to shikenan wannan ya shiga lalura, sai ka je ka yi aski, ka yi kwalkwabo don ka samu saukin kwarkwata. Wannan ya zama lalura. Amma wani laluran da bai ta karya ya karya ba, Za ka iya yin haƙuri da shi, to ya dace ka yi haƙuri da shi don bin umarnin manzon Allah. Na'am. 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 Wannan gaskiya ne, ma'aikaci mai jami'in tsaro ko yawa irin su malam kenan, gashi na kallo na irin su malam Rabiu kenan, zuwa dokansu ba a barin gashi a fiska. Amma da yake ka sa abin yahudanci ne, za ka yi bar gashin baki ba, tunda sun san manzo Allah, sun san manzo Allah ba shi damuwa da gashin baki, damuwan shi gemu ne, haka sun ci a to shi mai gemu. To tsaban tsiya na ba Yahudi. To ya ka jami'in tsaro kake, to yaya kenan kuma za ka yi layya, kuma gashi kuma abubuwa sun fara fita, ya dace ka haske, kar ka je ofis ana tambaye ka, kai kuma ba daga ina kake, sai ka haske. Wannan babu damuwa, ya shiga cikin lalura. Ko shakka babu jami'in tsaro yana cikin wayanda suke lalura ya faɗi a kansu, ko shakka babu.
Sai dai karan kalla, sai dai yanzu a yanzu a yadda muke yanzu da yake muna da department
Na'am. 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 Na intelligent.
Na intelligence nake magana.
Na'am, na'am, na'am.
Eh, department na Imam.
Na Imam, na'am.
Yawanci suna ba da bayani akan wannan, har suna ba shugabanni shawara cewa in wannan irin wannan lokaci ya yi na ɗan kwana 10 nan ana bayarwa samu wanda shugabansu da yake wannan wurin musulmi ne yana ba kuma, amma an samu ba hakan ba bayan da za yi.
Dama. Su dan kiyaye. Masha Allah. Masha Allah. Eh.
Yawanci yanzu har soja da
To kaga wannan tunani ne mai kyau, Allah ya saka musu lalai. Mun ji abin da ya muna. Mun san duk jami'an tsaro ɗin nan su da gefen Imam. In an ce gefen Imam, mana gefen malamai. Tunda kasance jami'in tsaro komi yana so komi na da shi, bai so ya zo da bako saboda sirri da tsaro. To don haka gefen Imam in lokaci ya zo irin wannan suna wa shugabanninsu shawara cewa a sai wa musulmai rangwamin ƙyale su wayannan ranaku 10 kansu ya haske, ko da dan gashi ya fita geme a ƙyale shi sai bayan wannan ranaku 10 sai ya wuce. In an sa shugaban musulmi ne kuma ya duba ya gani, ko kuma shugaban arin ne mai saukin hali ya duba ya gani ya yarda, fa ila alhamdu, kaga shi kenan baka dama. In kuma ba su yarda ba, to kaga duk kana cikin me lalura. Ina ba ta muna fahimci wannan. Duk dai lalura zai zama bayan da kai iya, to wannan kuma iz la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha.
Malam, shi layya,
Na'am. Na'am.
shi kuɗin to kowane irin kuɗi ka sami da kuɗin layya a kan.
A'a, ba kowane irin kuɗi ba, dole kuɗi sai na halal. A yan kai layya da kuɗin da yake na haramun, a ka ci nama. Eh, ka ci naman sallah, kai yanka ka ci naman sallah. Yawwa, amma ba kai layya ba.
Yawa abin da ya sa na yi tambaya na karan kalla.
Na'am.
Ana samun wanda za su zo su kawo wa rago su rarraba musu.
Suna?
Akwai wanda za a samu yanzu shi wannan kuɗin ba ta hanyar halal ba ne. Ya kawo raguna yana rabawa ba don kuma ba saboda wani buƙatar na ko rufe mishi wani bakin wani abubuwa ko kuma dai wani abubuwa da sauransu.
Na'am.
Yaya shi wannan kada aka baka?
Eh, shi wannan malamai suna kallon shi ta fiska biyu ne. Mutum ne ya zo ya baka kyauta, misali ya zo da raguna ya raba muna raguna, amma kowa ya san mutumin kila yana cikin madafin gwamnati a Najeriya. Ka san duk ma'aikacin gwamnati shugaba a Najeriya baka buƙatar ka ce barawo ne ko ba barawo. Duk wanda ka gan shi dai ma'aikacin gwamnati ne in dai a Najeriya ne, to gaskiya a cikin miliyan da kyau ka samu ɗigo ɗaya wannan ba su sata kuɗin gwamnati. Ya zama jiki, har ma na kiran shi albarkan ofis. Kuɗin sata kenan, sunan shi kenan albarkan ofis. Ka ji wai sata kuma ya zama albarka. To malamai na da mahanga na shari'a irin wayannan. Mutumin da asali na da aikin da yake kawo mishi halal, a ciki kuma sai ya gwama shi ya hadda na haramun. To yayin da ya kyauta ana ci kai tsaye da kaddara cewa daga halal ne, don kai ba dora muka bincike to oga wannan kuɗin na gefen haramun ne ko na gefen da kai ya tambayan wannan, kaga ba dora muka wannan ba. Tunda ba dora maka wannan ba, kuma yana da asalin aikinsa da ke kawo mishi halal, amma ya gwama, to kai ba dora maka bincike ba. Yanzu za ka kaddara duk abin da ya baka a ƙarƙashin na halal ne.
Allahumma sai mutumin da an san komi nashi mabubbugan kuɗin gaba ɗaya haramun ne. Misali, ɗan fashi ne da makami, a ciki ya tara dukiya, a ciki ya arziki. Ina zan fahimtar nan, a ciki ya komai. Don haka a cikin dukiyarsa ne yana raba, domin kana samun wasu yan fashi masu kyauta. Misali, Anini na wanda aka kashe shi can kasan kudu, ai mai kyauta ne. Gwamnati na bi na neman shi su kashe, talakawa na Alasan barka da Anini. Wannan rayuwar mun tashi mun ga Anini kenan. Duk inda ya je talakawa na Alasan barka ne da shi. Yawwa, don kuɗin rabawa yake yi. To kaga irin wannan kuɗin kai tsaye haramun, don bai da wani sana'a sai wannan sata ne. To haka duk wanda yake da sana'an da yake na sata ne ka cokan, to kyauta idan ka karɓa hannun shi maka ci haramun.
Yanzu aka rabu kallawa a dai ba laifi ba ne a matsayin ka kai kana tare kana aiki da shi, kuma ka san hanyar kuɗin da yake samu ɗin wanda a kadarance bai sai wannan kyautan ba, amma ta hanyar da yake samu ta hanyar cin hanci ne da sauransu, wanda zai kafa wannan ya tura shi can: na sa ka wannan wurin don ka samu kaza ne, na kafa wancan, na sa shi wannan wurin don ka samu kaza ne, na kafa shi a can don ka riga samun kaza, na sa maka a abun da ke so in ka gina da ikon canja kan kawo ni.
Na. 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 Na.
To a irin wannan fa aka raka mala in kai ka sani da wannan.
Haka saka kiwa? Ai saka ki dama an tura ka je ka yi kida baka albashi bayan kwana 30. Ko? Wannan kuma wannan an tura kai ka samu albarkan ofis. Ko mu ce tsiyan ofis. Yawa, kazantan ofis, an tura kai ka sami kazantan ofis. In ka ki za a janye ka a kawo wani, kai ka dinga cin salarin ka, ka cin wato ka dinga cin halar ɗinka. Shi kuma ma'aikacin gwamnati a Najeriya duk Na'am.
Gane maganan ba. Kai da kake turawan ake kawo maka wannan kuɗaɗen wanda kake tura, kuma sai ni na san cewa da wannan ka tara kuɗin sai ka kawo min kyautan.
Na'am. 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 A ba za ka karɓa ba. Ai kan da kake kusa da shi ka san komai, an baka daga wannan kuɗi ba za ka ci ba. In ka ci kuma ka san ka ci haramun. Za a tambaye ka nan tashin alkiyama. Ka yake na kenan akwai aiki ba. Mu talakawa da muna ce su barayi barayi, kuma sun kawo kuɗi karɓa muke yi ba muna haɗe. To ya kenan su ya barayi ke barayi na da yawa kenan ba. Ko da ke ɗabi'an halaye su suka sa mu ciki. Yawwa, na'am.
Malam, na ce idan mutum ya layya, zai sa nama gaba ne cinye ko kuma zai ba wa mabukata?
Na'am. A'a, malam kana bacci yasa da muka yi faɗa wannan magana? Ai mun faɗa ai, mun ce kana da ɗaya daga al'amura guda uku akan abin da kai na layyanka. In ma ka raba gaba ɗaya, in ma ka raba rabi ka ci rabi, in ma ka cinye gaba ɗaya. Shi ne mun ce amma ka cinye gaba ɗaya ba ai rawan ya bayyana baka kyauta ba. Amma in ka cinye dai gaba ɗayanka kuma ka kyauta da niyyanka ka zo da jini don Allah, layyanka yayi. Layya yayi. Sai dai kai marawaci ne kawai, ka zama mai rawa kawai. Eh, ka cinye kayanka. Iyaka kenan iyaka, amma layya yayi.
Aka raka na wani tambaya nake so wajen wannan abu na guda ɗin.
Na'am. Na'am.
Mutum ne ka san aikin shi da neman mata, matan ma na matan aure, ba wai haka ba, da sauransu haka aikin yake. Sai kuma ka je ka same shi, wane wannan abubuwan da kake yana zagi kana wani abubuwa. Sai aka zauna wata rana Allah ya taimake shi sai ya bari.
Na'am.
To yaya yana da hakkin wannan matan mutanen da yake nema Allah zai yafe musu ko ba zai yafe musu ba?
A akwai haiki mana. Ai kaman daidai yake da satan kuɗi yayi. Eh, mutum ya yi satan kuɗi ko ya zama ɓarawo sai ya zo ya shiryu, ai duk kuɗin da ya sata ai aiki ne na mutane, sai sun yafe mashi.
To ya zai yi?
Eh, je nemi kuɗi biya su in akwai.
A shi wannan wanda ya nemi matan mutane.
Eh, je ba sai je nemi gafaran su ba, malam wani na ma laifi.
Ya ba za shi ya yi.
Ina a kai za zauna lafiya. Ka faɗa masa cewa ka nemi matansa, a ba kana neman zama lafiya ba kenan. Kai dai na maka laifi malam, na neman yafiyanka.
Kai baka sani ba.
Eh, menene ya ce kai dai ka yafe kurin tunda dai ba abin da ya cutar da kai yanzu, ai ka yafe kawai. Ai shi ne zama lafiya. Amma kamar da ana da'awa cewa ya ce to ya ka ɗauki takobi ku je daji ka baya, to shi kai ka kashe kanka yi. Sai ka saba zai ƙyale ka ba wallahi takobin na hannunsa. Kana yi masa mata?
Ai ba zai balle iyaye na bari bari ka mishi wannan. A ai shi kenan gurin ka gama kenan, sunan ka sori za ka ɗauki gawa ne kawai. Yawa ya sani ma ya ji ya nemi makamin da kanshi ya neme ka, balle yanzu ka ɗauki ka bashi ka ce bismillah. Eh, kaga kenan ai ba za zauna lafiya ba. Ka ne magafararsa, babu lalai, babu wani dolin cewa sai ka bayyana da shi, bayyana mishi da tsarin laifin da ka masa. Ba wannan sharaɗin. Eh, ba wannan sharaɗin. Wannan shine kawai. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa. Akwai afwan, akwai wasana cewa ranar Asabar zai rufe yaran yaniyarsa ya tafi kyana. Ina roƙon yan uwa su taya cikin addu'a, Allah ya kai shi lafiya kuma Allah ya sa a yi.